Bayan na zubar da ciki sau uku, yanzu ya ce ba zai aure ni ba. Story time. Na jima da ni da wannan bawan Allah muna soyayya. Yana so na sosai, ina son shi sosai. Har na kai ga bashi kaina domin son da nake mishi, kuma ya nuna min yana buƙatan hakan. Na ɗauki kaina na bashi. Da farko yayi min cikin farko, ya convincing ɗina muka zubar da wannan cikin. Muka zo muka sake cigaba daga inda muka tsaya. Ana haka ciki na biyu ya zo ya shiga. Shima ya zo ya sake convincing ɗina, ya mun dabaru ya sa na zubar da cikin. Muka sake ɗaurawa daga inda muka tsaya. Haka dai haka dai muna nan tare har na ɗauki ciki na uku. Wannan ɗin shima ya zo ya sake sa ni na zubar da ciki. Da yanzu kuma ya ce shi ba zai iya aure na ba. Ya yaudare ni, ya ci amana ta, ya ci amanan soyayyan da nake mishi. Dan Allah dan Annabi ku bani shawara, ya zan yi? Shin na ɗauki mataki a kan shi ko kuma na haƙura na bar shi da Allah domin ya saka min? Ina comment section. To gare ku viewers, ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Wannan short labari ne. Dan Allah dan Annabi ka faɗi alkhairi ko kayi shiru. Idan kai ne, ke ce, ya zaki? Haƙura zaki ki bar shi da Allah ko kuma zaku ɗauki mataki? Idan kuma kai ne haka ya faru daga kan ƙanuwanka, mataki zaka ɗauka ko kuma haƙura zaka yi ku bari da Allah? Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara kamar yadda nake faɗa a kullum, dan babu wanda yafi ƙarfin waƴannan abubuwan da yake faruwa. Sai dai mu cigaba da addu'a, Allah kuma ya sa mu fi ƙarfin zuciyar mu. Wato mu mata muna da rauni da yawa. Yawanci mata su aka fi yaudara a soyayya, su aka fi ma abubuwa da yawa a soyayya. Saboda me? Saboda muna da rauni. Da namiji ya zo ya ɗan maka kalamai, shikenan, ke kuma ya ɗauka kanki, shikenan. Tarbiyyan da iyayenka suka jima suna ginawa for over 20 years, namiji a ini ɗaya, a sakwanni ɗaya zai zo ya ruguza shi, ya ɗaura ki akan nashi tarbiyyan. Don haka idan haka bai faru a kanki ba, ba wai irin kin fi kowa dabara ba ne, ba wai kin fi Allah wayo ba ne, ba kuma wayon ki ba ne yasa haka bai faru a kanki ba. Don haka mu cigaba da addu'a. Idan kuma kin ga haka ya faru da wani, kar ki kuskura ko kar ka kuskura ka ƙyamace shi, saboda kai ma baka san naka rayuwan ya zai ƙare ba. Allah ya sa mu dace. Idan ka ga wani ya lalace, idan ba za ka bada shawara ba, ba za ka yi addu'a ba, kar ka zamana mai zagi ko mai ƙyamatan wannan bawan Allah ko baiwan Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Dan wannan abun ya fi ƙarfi na. Kar ku manta, wannan ba labari na ba ne, labarin one of my follower ne. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari kuma kana so in bayar da labarin ka, zaka iya min magana ta DM ɗina a nan ko ka min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Allah ya sa mu dace.